Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, ‘yan uwa musulmi. Insha Allah yau za mu ɗan yi bayani ne akan mahimmanci ko kuma tasirin yin sadaka. Insha Allah mahimmancin sadaka yana da yawa sosai, amma insha Allah yau za mu ta'allaka yin magana ne akan mahimmancin yin sadaka domin neman lafiya. Wannan za mu yi magana ne a abin da yake ɓanta ga wanda ba shi da lafiya, ta yanda zai yi wani sadaka ko zai yi wani aiki domin shi ya samu cewa Allah ta'ala ya kalli wannan aikin, ya kuma dubi lamarin shi, ya kuma ba shi lafiya ko kuma ya yaye mai jinyan da ke damunsa. Insha Allah za mu ɗan taƙaita ga wannan ne. Sadaka tana da fa'idoji da falololi da yawa, amma dai wanda za mu magana yau shine kamar wanda muka ambata insha Allah. Dan Allah ɗan uwa, muna buƙatar da ka daure ka danna mana alamar liking, sannan ka danna mana alamar subscribe. Ta haka ne zai zama ko da yaushe muka ɗaura bidiyon zai zama ka samu saƙonka a cikin wayanka insha Allah. Abubuwan da ya kamata mutum ya kiyaye yayin yin sadakar neman lafiya. Na ɗaya, akwai mutum in zai sadaka ya tabbatar sadakan da zai yi lallai daga halal ne, halaliyarsa ne, ba wai ƙwace ne ko kuma ya je ya yi almundahana ko wani abu daban ba. Abu na biyu shine ka halarto da niyyan neman waraka yayin yin sadakarka. Ka ƙudurta a zuciyanka cewa kana yin wannan sadakan ne domin Allah ya tausaya ma, ko kuma ya tausaya ma ɗan uwanka, ko kuma ya tausaya ma mahaifinka, ko ya tausaya ma wani naka domin ya ba shi lafiya, ya jiɓanci lamarin shi. To, na biyu kenan. Abu na uku shine idan kana da wadata, Allah ya hore ma sosai, ka ba da sadaka mai tsoka sosai wanda insha Allah zai faranta ma muminai sosai sosai. Kuma ka tabbatar da sadakan ka ba da ga mabuƙata ne sosai wanda suna da buƙatan abun. Wannan shine na uku kenan insha Allah. Abu na huɗu shine ka sanya ikhlasi, wato ka yi wannan sadakan don Allah. Shine na huɗu kenan, ka yi abin domin Allah, ka sanya ikhlasi a cikin abu. Abu na biyar shine ka kyautata zato ga Ubangijinka Mahaliccinka akan shine mai warkarwa, kuma shine wanda zai warkar ma da mara lafiyanka ko kuma da jinyar da take damunka. Abu na shida shine idan ka yi sadaka mara lafiyanka bai warke ba, ka maimaita insha Allah, saboda Allah yana iya jarabtanka lokacin da ka yi sadakan na farko ko na biyu, ya ga cewa kun za ka iya haƙuri. To insha Allah ana son idan ka yi kada ka yi mummunan zato ga mahaliccinka, kada ka yi wani wannan, ka yi sadakan dai kamar yadda akan faɗa domin ikhlasi, ka yi domin Allah ne, sai ka ƙara maimaita insha Allah. Lalle ruwayoyi da yawa sun zo akan yadda sadaka ta taimaki mutane masu jinya iri daban-daban, da kuma yadda sadaka ta taimaki wanda jinyan nashi ma ba a taɓa zaton mutum zai tashi ba, wanda jinyan shi ba a taɓa tunanin mutum zai warke ba, wannan jinyan ba a taɓa tunanin mutum zai samu sauƙi ko kuma Allah zai yaye mai wannan damuwa ba, amma saboda sadaka da hidimta ma al'umma da wasu abubuwa da yi, sai Allah ya jiɓanci lamarin shi. Ko hawan jini ne yake damunka, ko ciwon suga ne, ko ciwon zuciya ne, ko ciwon ƙoda ne, ko ma wani irin ciwo ne, in dai har ka miƙa komai ga Allah, ka dinga kyautata wa bayinsa domin yin sadaka. Wanda ko da mutum bai samu waraka daga cutan shi ba gabaki ɗaya, insha Allah za ka ga cewa akan an samu sauƙi akan da kai insha Allah ma waraka ma ake samu. Amma dai ya danganta da ganin irin jarabawan da Allah ya ga dama ya jarabi bawansa. Amma insha Allah mutane da yawa sun yi sadaka kuma sun warke daga cututtukansu, wanda cututtukan da kuma buƙatuttuka mutane sun yi kuma sun samu lafiya. Insha Allah mutum dai ya kyautata zato ga mahaliccinsa, da kuma shi ne wanda zai mai ba da lafiya, kuma shi ne mai warkarwa, kuma shi ne mai jaraban mutum da wasu cutuka ko wasu abu na rayuwa. Don haka idan mutum ya dawwama yana yin wannan, kuma ya tabbatar da yana yi domin Allah ne, kuma kamar yadda muka ambata, ya tabbatar yana ba mabuƙata ne, ba kana ƙara ma Mai ƙarfi ƙarfi ba ne, ko kuma kana zuwa kana ɗibo kuɗin da ba wanda yake halal ɗin. Ka tabbatar da abin da za ka ɗauko ka ba da, ka tabbatar cewa wannan abin ka ɗauko shi wanda ka tabbatar kuɗin nan ka samo shi ne daga halal ɗinka, sannan sai ka yi sadaka. Shi ma wannan duka yana da muhimmanci sosai wurin yin idan mutum ya yi sadaka domin cewa Allah Ta'ala ya yaye mai wata cuta ko wani abu. Akwai wata ƙissa mai muhimmanci sosai. Wani mutum da ya zo wajen Ibn Mubarak, ya ce ma Ibn Mubarak, wallahi na yi fama da wani jinya wanda wani ƙurji ne ya fito min a gwiwata. Wallahi duk kusan magani na yi, na yi, na yi magunguna domin na samu waraka, amma ba irin maganin da ban yi ba domin wannan ƙurjin ya warke, amma bai warke ba. Sai Ibn Mubarak ya ce ma wannan bawan Allah, ya kai bawan Allah, ka tona rijiya mana a inda mutane suke buƙata. Wannan mutumin yana tona rijiyar nan, ba a ɗauki lokaci ba, wannan ƙurjin kawai sai ya zama cewa ya ɓace, babu shi kwata-kwata a jikin wannan bawan Allah. Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin tasirin sadaka. Shi ma akwai wata ƙissa na wata mata wanda ita ma Allah ya jarbe ta da rashin samun haihuwa. An yi gwaje-gwajen da duk za a yi, an gano cewa kurum ba wani dalili, amma kuma har yanzu dai ita dai bata haihu ba. Kuma dai insha Allah tana nan. Sai kurum ta samu wani malami, sai ya ba ta shawara akan cewa ta dinga yawan sadaka, tana neman, tana roƙon Allah akan wannan abun. Haka ko wannan matan ta dinga yin sadaka akai-akai. Kwatsam sai kawai Allah Ta'ala sai ya azurta ta da samun juna biyu, har ta zo ta haifi 'yan biyunta lafiya ƙalau saboda tasirin sadaka. Akwai wata ƙissa ita ma na Sheikh Abdulhadi, wani babban limami ne a garin Halab can ƙasan Suriya, wanda ya ce a farkon auren shi Allah Ta'ala ya ba shi haihuwa na jariri guda ɗaya, wanda wata rana jaririn nan ya kamu da wani zazzaɓi mai zafi sosai, wanda duk asibitin ƙwararru na ko'ina sun kai sun kai domin yaron nan ya samu lafiya, amma ina. Sai likita yake ce musu lallai in yaron nan ya ci gaba da yin zazzaɓi haka mai zafi, lallai yaron nan zai iya mutuwa nan take. Shi wannan iyayen yaron da mahaifiyan suka shiga damuwa sosai, suka dinga sharɓa kuka a gaban gadon inda yaron yake kwance. Kawai sai shi wannan babban malami ya tuna da wani hadisi da Manzon Allah ya yi magana akan cewa, sai ya tuna da wani hadisi da Manzon Allah ya yi magana akan cewa ku yi ma marasa lafiyanku magani da sadaka. Amma da ya tuna da wannan, sai ya fara lalaban shin cikin daren nan me zai je ya wa zai je ba ma sadaka, gashi dare ne sosai lokacin. Sai kawai sai kuma ya ƙara tunawa da wani hadisi da yake cewa, kuma ya sake tunawa da wani hadisi inda ake cewa duk wani abu mai rai in ka ciyar da shi kana lada. Lokacin dare ya yi sosai, da ya fito yana ta neman wa zai ba ma sadaka babu, sai ya tuna da wani hadisin da yake cewa duk wani abu mai rai in ka ciyar da shi kana da lada. Sai ya ga wata kyanwa tana ta kukan yunwa, sai ya shiga gida ya ɗauko wani guntun tsoka ya bata. Bayan ya dawo ya tura ƙofa yana shigowa kenan, sai ji matan shi tana ta ƙwala mai kira, "Mai gida, mai gida." Sai ta ce mai, bayan ka fita, bayan ka ɗan fita kenan, gyangyaɗi sai ya kama ni. A cikin ɗan wannan gyangyaɗin na sai ni mafarki wata ƙatuwar mage ta zo ta ɗauki wannan yaron namu. Can sai ga wata mage ta zo suna ta faɗa. Har wannan magen tafi ƙarfinta, mikiyan sai ta gudu. Buɗe ƙofar ka ne shine sai na farka. Abdulhadi ya ce mu da ita muna buɗe, muna duba yaron nan, sai muka ga ya buɗe idonsa. Muna taɓa jikinsa muka ga tare ya yi sanyi. Washe gari ya wani wasansa. Sheikh ya ce yanzu haka da nake baku labarin nan, wannan yaron mahaddacin Alkur'ani ne, ya haddace Alkur'ani da sauransu, kuma yanzu ya girmama insha Allah. Wannan ɗan takaitaccen bayani ne game da tasirin sadaka.
Insha Allah. Sannan ɗan uwa, idan kai sabon zuwa ne ko kuma idan baka yi mana subscribe ba, dan Allah ka daure ka mana subscribe. Idan kuma wannan bidiyon ya muku, insha Allah, dan Allah ka danna mana like. Mun gode. Section a ƙasan wannan bidiyon, insha Allah.